Al'amarin na haka. Ina ganin ka kamilin mutum mai amana. Har addu'a kai akan wannan ba shi aikin banza aikin wofi. Wanda ko bana nan zaka yi tafiyar da komai, amma sai na zo na ga abin yadda na bari haka na zo na gani.
Wato Alhaji, a yi haƙuri, an ɗan samu akasi ne.
Wani irin akasi, Alhaji Ahmad?
Kuɗin da ka bayar ne, yanzu an yi aiki kashi 70 daga cikin aikin, saura 30. Shi ne suke buƙatar a ƙara musu kuɗi domin su ƙarasa.
Na zama hamago kenan ko? To bari in faɗa masu kuɗi. Eh, hello? Wallahi abubuwa dai ba daɗi fa. Eh to rashin amana ya shigo ciki yayi. Eh, to wai yanzu magana kuɗin nan ya za a yi? Ahmad. Ah! Ah!
Ta ce ta Alhaji aiki.
Me faru?
Yaya? Yaya? Ita kuma ta muku? Yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Ahmad, me ta muku? Me ta muku za ku kashe ta? Yaya ta ce fa.
To in yar ka ce sai me? Yanzu in muka batta abin da za ta ja mana duk ya shafe mu gaba ɗaya. Don haka gwara ita ma ta tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bishi.
Ka kama shi.
Ɗana ne fa, ya za na kashe shi?
Dan ka ne sai me? In yanzu ya je ya fallasa mu za a kashe ni, a kashe wannan, a kashe ka, kai kanka ba za ka tsira ba.
Ban yi tunanin abin da Sadiq ya aikata zai iya aikatawa ba.
Ka yi haƙuri, ka daina wannan kuka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Muktar ko?
Ƙwarai.
Tuna kuna ciki tare da Muhammad.
Saifullah ne.
Saifullah, muna tattaunawa kan al'amura. Suka sanar da ni cewar kana waje kana jira.
So a ce mun yi wata magana da kai domin na sanar da kai abubuwan da ya shafi.
Ba na buƙata. Idan ma ina da buƙata, Saifullah zai mun bayanin komai.
To amma kuma akwai wasu abubuwa wanda shi bai san su ba. Sai dai daga wajena kaɗai za ka iya samun wannan labarin. Zan so ka saurare ni.
Ba ni da lokacin da zan saurare ka. Saifullah, tashi mu tafi.
Ku je ina? Ɗana ne ba, ba shi da wanda ya fi kusanci da shi kamar ni. Kuma idan tsaro ne, ni ya fi cancanta da na tsare lafiyarsa. Saboda haka ba inda za ku je.
Na riga na yi alwashi zan kare haƙƙin yaran nan ko da kwa menene zai biyo baya. Don haka magana ya zauna a gurin kama ba ta taso ba. Saifullah, tashi mu tafi. Ce mu tafi.
Muhammad.
Ina so kuma ka sani daga yau babu kai ba Saifullahi. Idan kuma ba haka ba, zan ɗau mummunan mataki a kai.
Rayuwa ko mutuwa na gun Allah sarkin halittu. In so ba mai cutar ka ya kare kana fahimtu. Duka abin da ya sami bawa ya yi haƙuri hakan ya zartu. Ƙaddara mai kyau da mummuna bawa sai ya ɗauka. Cikar imani haƙiƙa kai hakan Rabbi bai barinka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hajiya. A to alhamdulillah za mu ci. Mun je asibiti. Mun samu kawun Saifullahi. Kuma ya mun cikakken bayani kan abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Amma gaskiya yanzu a gajiye na dawo. Bari in ɗan samu in rest. In na dawo sai in sanar da ke duk halin da ake ciki.
To ai Alhaji, ga kayan wanka zai
Akwai ruwan?
Akwai a shirye.
A to abin da ya kamata ke. To in na fito zan sanar da ke.
Alaikum salam. Saifullah, ya kake? Ya gida? Maryam ce ta gaya min cewa kana nema na, shine nace to bari in zo in ji ya lafiya?
Lafiya. Dama da Allah in ba damuwa ne ina so da Allah za ka raka ni garin Bauchi ne.
Bauchi kuma? To kafin maganar tafiya Bauchi, ran da za ka bi wa'innan mutanen iyayen naka, ka gaya min cewa in ka da akwai maganar da za mu yi.
Dama wannan maganan tana da muhimmanci. Kawai na yi wa abun gaba ɗaya saboda zan in kare baban Maryam.
To amma menene zai kai mu Bauchi?
Dama akwai wata ajiya da nake so zan ɗauko.
Kuma ka tabbata ka san inda take?
Eh, tabbas.
To ba damuwa, bari mu gani, ka san saboda sha'anin ayyuka. In na ganna da sarari goben zan kira Maryam sai ta gaya min. In ya so sai ka zo mu tafi kawai. Yawa, bari in koma. Yawa, yawa.
Ya za ta yi kamfanin wanda kai ne kika yi shashasha ne wai ta iya da ce. Sikirin ma ya fashe. Mu je kawai, mu je, akwai wani abokina na okay, to ciro memory card ɗinka. Kawo mu gani, akwai abokina da yake gyaran waya, mu je mu gani ko za mu samu abin da muke so.
Salamu alaikum. Daddy, salamu alaikum.
Me ya kawo ka gidana?
Daddy, ni na kira shi a waya domin ya raka ni Bauchi zan je in duba wannan waya na ɗin.
Ni ba za ka gaya mun in raka ka ka je ka ɗauko ya ba, sai ka je ka ɗauko mun wannan abu.
Daddy, sorry.
Ban yi tunani idan muka je za mu samu phone ɗin ba ne, shi yasa na kira shi muka je.
Tunda ya baka haƙuri, ka yi haƙuri.
To yanzu ya ake ciki?
Mun samu dai wayan, amma wayan ya fashe, amma M card ɗin yana ciki kuma duk abin da ake nema a ciki.
Duka komai yana ciki. Wuce ka ɗauko min laptop ɗin.
Kai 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 kai, abubuwa sai a hankali ba Alhaji. Duk inda aka motsa sai ga abubuwa yanzu harkoki ba sa tafiya kamar yadda.
Haka ne. Na ɗauka ni kaɗai ne, Alhaji kenan.
Waye a garin nan, a ƙasar nan musamman zai ce ba. Wato akwai al'amari da yake damuna ba. Kana ji na? Yaron nan fa bai mutu ba. Ko mu saka ido mu zuba ido yaron nan yana raye, wallahi rayuwar mu tana cikin hatsari. Ya zama dole mu san yadda za a yi mu magance wannan al'amari. Ko ba haka ba? To ya kamata mu neme shi duk inda ya ɓuya ko kowaye ya ɓoye shi. Mu neme shi mu gaggauta kawo ladabtar da shi domin mu kawo ƙarshen al'amarin nan. Kan fashe yana raye zai iya zuwa ya je fallasa mu ko wani abin da za mu zo mu shiga ciki.
Gaskiya ne Alhaji, abin da ka faɗa yana zuciya na. Ni ma na ɗauka ni kaɗai nake tunani. Ya kamata mu nemi wannan bawan Allah, in ma kashe shi ne mu kashe shi, in ma menene mu mai, saboda kar mu zo mu samu damuwa.
Ashe ka gane abin da ka gane, saboda ka san ba kowa ne zai iya yadda mu muke ba, saboda mu zuciyar mu ta riga ta kangare, ta ƙarfi, ta tauri. Ato duk wanda ya mana abu ko da jinin mu ne mu za mu ɗau mataki a kansa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ba kowa ne yake da zuciya irin tamu ba. To don haka dole ne kawai kowa ya shi mu ɗauki mataki a kansa saboda harkar mu ci gaba.
Gaskiya ne. Irin wannan maƙudan kuɗi Alhaji muka bari har aka zo wani kai, gaskiya ba za mu yi wasa ba. Wallahi ya kamata mu yi wani abu.
To ni dai na gaya maka, ba na so sake magana na biyu akan wannan magana na jami'a.
Gaskiya ne.
Duk yadda za a yi da yaranka da suwaye duk ka saka a je a ga ƙarshen wannan al'amari tun wuri.
In Allah ya Alhaji Ahmad, an gama insha Allah, sai na ga iya bakin ƙoƙari na, sai na ga inda ƙarfi na kare.
Gaskiya ne. Yanzu ya za a yi? Ni a hankali ma.
You are under arrest. You are not obliged to say anything unless you wish to do so. But whatsoever you say will be taken in record and may be used in court of law against you.
Alhaji Ahmad, anya ba wani haɗin baki kuwa?
Haka mai kana ta mu turanci.
Yes.
Abun da ba haɗin baki kuwa.
Mu je station za ka gane.
Kana ta mu turanci gar da ka.
Mu je.